Yadda ta kasance a shirinmu na baya.
Wannan fa, ka ji ciwo ne ko ka yi lalle ne ƙunshi?
Kai, ƙunshi? Ana ina ga ma suna muka je muka ci nama, shine nan na naɗa hannun saboda ban so ƙanshin ya fita. Kaga gobe da safe in zan ci abincin safe in cire ledan nan in lasa, kaga in ci abinci shikenan ko?
To yanzu ina so ne ka gaya mun ni yaushe ne ranar sunana, don ni ma in samu in ci nama in more.
To ai ni ban ma san kayan aure ba, balantana ka ce mun matarka ta haihu.
Ka ni kwarto ne.
Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Ɗan Sholi, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora.
Ina kwana.
Mina ne?
Ya.
Ana ka kwanta a ƙofar gida ne ka tsaya haka kawai.
Kai. Ka ga ma abubuwan ya hankali ne, yunwa nake ji. Garin nan ƙaran da ake ji yana da yawa. Kai.
Kai. Ni na ce. Ai garin nan ba a cewa kuma kai ka san yanayin ƙasar nan kawai sai dai haƙuri. Ni kina nan fa ban karya ba. Wallahi mutum yana ka san wai me ke bin mamaki. Duk wannan rashin kuɗin da ake ciki a ƙasar nan fa za ga wani shi bai san ta. Kai, lafiya ko?
Abokina, ka ji ƙanshin da na ji?
Bara uba, ƙanshi kuma.
Wai ba ka jin ƙanshin nan da nake ji?
Kai, kamar fa magana ka gaskiya ne. Cikin gidan nan nake jin shi.
Wallahi, kamar ƙanshin indomi.
Ko mutumina?
Wallahi.
Ji nake kuma kamar indomi biyu ne kwai biyu ba.
Kai,
Ka ji ƙanshin mare?
Amma fa girkin nan ina ga ruwan rijiya suka sa. Da ruwan rijiya suka yi amfani.
Ai wannan gidan ba su amfani da ruwan rijiya. Ainihin faro ɗin ake kawo masa ta Laraba ta ƙasan Saudi Arabia suke amfani da shi. Kamar ta cika gishiri matan nan.
Gaskiya. Kai, amma fa anya ba bakon kaza ba ne wannan.
Gaskiya. Irin mata gidan gonan nan wanda suka ci suka ƙoshi kajin nan.
Eh, ka san yanayin kwan kajin yanzu. Ƙanshi, ƙanshi. Kwan kaza ya fi ƙanshi.
Masu gidan nan suna cin daɗi.
Kai, suna jin daɗi da ma a gidan nake wallahi. Ba ruwanka. Sai dai ka tashi ka narki abincinka, ba abin da ya dame ka. Kai, amma fa wannan indomin da ƙanshi take wallahi. Kai.
Ya ga magin nan ba su ta sa ba.
Ko kuma reko.
Ka san shi ne ki fi kowane magi
Kai, reko akwai ƙanshi. Wallahi ina ga reko ne.
Sai Allah ka wadata mu.
Kai, wallahi.
Kai, wanda ji ƙanshi wannan nama.
Ji nake wallahi kamar in tuƙa gidan nan.
Mun je sallah Kano na ji wani ƙanshi irin wannan.
Kai.
Daga jin girkin nan ka san me? Sai wuya ba ice aka sa.
Kai, risho ne. Kwalba kananzir na 100 suka sa.
Ka haba abu ya zai su saka ɗin 100. Da kan ɗin 500 suke amfani.
To, zai iya yiwuwa. Amma fa duk yadda aka yi fara ce ta girki don ba ta yadda za a yi bakan mace ta yi wannan girki mai uban ƙanshi haka.
Kai, to ai su masu kuɗi ko da matan su baƙaƙe ne za ga su farare saboda su girkin su suna yi hayaƙi daban ƙanshi daban haka ake ware shi.
Kai, amma fa haka ne fa, saboda da yanayin da ƙanshin ya zo siririn ƙanshi ne. Kaga san ni na fara jifa ba kai ba. To yanda ya zo kai kanka ji siririn ƙanshi ya taho ya shiga mahanci, maganar ka gaskiya ce.
Na ga abokina anya wannan matan da girkin nan ba Balarabiya ba ne ko kuma ta taɓa zuwa ƙasar Larabawa. Dan daga jin ƙanshin nan in ba Larabawa ba ba mai iya irin wannan girkin. In ka san Larabawa su suka iya girki sosai mai ƙanshi ba.
Tabbas, kuma tukunyan girkin nan fa da gani ƙira ce na ci. Kai, kuma fa tabbas girkin nan sun yi amfani da tumatir kauɗa.
Mutum ya zai sa tumatirin kauɗa? Tumatirin gwangwani ne suke sawa. Kai, ya za su sha mata kauɗa? Da gwangwani ainihin mai kyan suke sawa. Kuma ina tunanin zai wuya fa ba gwangwani biyu suka sa ba.
Kai, kan bara uba, gwangwani biyu. Yaran masu kuɗi ne fa, in suka sa gwangwani biyu ya tsiro musu zai yi. Ka san fatar su laushi. Yaran masu kuɗi ne.
Ba lafiya?
Amma lafiya ga kalau kuwa?
Ya muna ma magana kawai sai wani layi kake mai gida. Me ke faruwa ne? Kai. Ban gane ba.
Ka yi shiru mana, ka yi shiru, kar ta ji kunya.
Ban gane bai kata ji kunya. Me ya kata ji kunya? Me za ta ji kunya? Ban gane ba, ka zo ka kanga wani buhu. Ka.
Wallahi wannan ba kalau yake ba.
Wannan farina mana Kai, ba ka ji ne an ce ana ma magana kai duka ƙyale mutane.
Kai ka ce ka zo da wani kaya ji.
Me haka?
Allah ka ban abu na dalla.
Me zan baka? Ka zo kana wani kan gama wannan abun. Bude fa kana ganin shi duk wani gari a jikin shi.
To na ruwanka na ka ne ko nawa?
Mu bai ma san halin da muke ciki ba ma ka zo ka kakkabe mana a gaba.
To me zaka yi da shi wannan?
Ni sa hankali.
Na yaushe zaka haɗa kanka da wannan? Wannan ai ba sa kanka ba ne.
Kai. Ina tambayan ka ne me zaka yi da buhu, kana gama wa kisa a nan. Ka zo kana ta kanga buhu haka gashi duk gari ka zo kana ta fesa mana shi.
Ni ka gani nan, ni mutum ne ba ruwana, ni ba na albazaranci, ba na son ga ana barin abu yana lallacewa.
To ai mu ɗaukan mu ma baka da lafiya ne ma. Muna ji kana ta wa'azi.
Ni ne ban da lafiya.
Tunanin mu kenan mana baka da lafiya.
To wa zai ga kai ci ga mai lafiya?
Tabbas ka san irin cutar nan ta zamani, shaye-shaye da me duk zai iya yiwa suna damun ka.
To in ban da lafiya nan zan zo ba sai in tafi kawo shi ba.
Ka gani, ta tabbata. Maganar da kake ga ta tabbata.
Ka je kawo shi.
Ta tabbata.
A lalle kana ba ka ne. Yanzu me kake da wannan to?
Ka san ni nan ni ba na son albazaranci, ba na son wasa da dukiyan Annabi
sallallahu alaihi wasallam.
Waki wasa da dukiyar Annabi Muhammadu? Ai babu wanda ke wasa da dukiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu a duniya komai ba albarkacin shi muke ci ba.
Tabbas, tabbas, tabbas sosai.
Rana ga abun zai watsi ne yayi. Ina gida ina morewa na, ina nishaɗi na, ina shagali na, ina jin daɗi na, ina walwala na, ina shan sigari na, ina washe gare walle na, ina bujuma na, ina bujumi na. Kawai sai na ji wani ƙanshi mai daɗi. Kawai ai nan ne gidanmu, nan gidanmu nan.
To ai mu kaga ba mu san ka ba.
To shine da na ji ƙanshi, shine na zauni da buhuna ta yadda zan tattara shi in cika buhuna da shi. Da na je gida sai in rinƙa raga kaɗan kaɗan, ina zuƙa, ina shaƙan abuna.
A kafta, to ai kenan.